To a cikin shirin za ku ji cewa aƙalla mutum 14 ne aka kashe a wani harin ƙunar baƙin wake a ƙasar Pakistan. Iran ta ce ta kusan ƙulla yarjejeniya da ƙasar Oman kan mashigin Hormuz. An kuma gwabza ƙazamin faɗa tsakanin sojojin gwamnatin Habasha da mayaƙan ƙungiyar TPLF a yankin Tigray. Muna kuma tafi da maimacin filin taɓa kiɗi taɓa karatu da amsoshin takardunku. Amma duk waɗannan sai bayan an sha labaran duniya. Akalla mutum 14 ne suka mutu sakamakon wani harin ƙunar baƙin wake da aka kai a wajen wani wato ofishin 'yan sanda a da ke arewa maso yammacin ƙasar Pakistan. Jami'ai sun ce harin ya faru ne a yankin Kabal da ke gundumar Swat a lardin Khyber Pakhtunkhwa. Rahotannin farko sun nuna cewa daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu akwai jami'an 'yan sanda shidda, kimanin mutum 20 ne suka jikkata, inda aka ce wasu daga cikinsu na cikin mawuyacin hali a lokacin da fashewar ta faru. Ana gudanar da wani gangami ne a yankin domin nuna adawa da yadda hare-haren mayaka ke karuwa a yankin. Ya zuwa yanzu dai babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai harin. Iran ta ce tana dab da cin jeniya da ƙasar Oman kan yadda za a tafiyar da zirga-zirgar jiragen ruwa ta mashigin Hormuz. Kasashen biyu ne ke iko da ɓangarorin mashigin ruwan wanda ke da matuƙar muhimmanci ga harkokin sufurin man fetur a duniya. Kuma ya kasance cikin muhimman batutuwan da suka haifar da saɓani tsakanin Iran da Amurka. Har yanzu dai ba a bayyana cikakkun bayanai game da sabon shirin ba. Tun farko shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya dakatar da hare-haren da ake kai wa Iran ne domin a ci mai jeniya cikin gaggawa da wato da Tehran din domin sake buɗe mashigin Hormuz tare da kawo ƙarshen shirin nukiliyar ƙasar. Wasu jirage masu saukar ungulu biyu da ke aikin kashe gobarar daji a ƙasar Girka sun yi karo da juna a sararin samaniya. Lamarin da ya sanadin mutuwar mutum biyu da ke cikin ɗaya daga cikin jiragen. Sai dai an ceto ma'aikatan da ke cikin ɗayan jirgin da ransu. Prime Minister Girka Kyriakos Mitsotakis ya ce yanayi ya kasance mara kyau, inda iska mai ƙarfi na tafiyar kilomita 100 a cikin sa'a guda.
They're fanning the flames and they're making it dangerous for aircraft that would normally drop water from above.
Wakiliyar BBC ta ce iskar tana ƙara rura gobarar dajin kuma tana haifar da barazana ga jiragen saman da ke zubar da ruwa daga sama domin taimakawa wajen kashe wutar. Ɗaruruwan ma'aikatan agajin gaggawa na ci gaba da ƙoƙarin dakatar da yaduwar babbar gobarar da ta shiga wato da ke ci a kusa da ƙauyen Porto Germeno da ke bakin teku domin kada ta isa yankunan yammacin birnin Athens. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Jami'an kiwon lafiya na Falasɗinawa sun ce akalla mutum 13 ne suka mutu a sabon jerin hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai a zirin Gaza, ciki har da waɗanda aka kai cikin dare. Yara na cikin waɗanda aka kashe. Ranar Lahadi dai ta kasance rana da aka fi samun yawan mace-macen mutane a cikin makonnin baya-bayan nan. Kuma lamarin na zuwa ne bayan da Hamas ta ce ta amince da yarjejeniyar baya-bayan nan da shugaba Amurka wato Donald Trump ya gabatar domin kawo ƙarshen yaƙin. Rahotanni daga Habasha sun ce ɗaruruwan mutane sun tsere daga yankin Tigray da ke arewa wato da ke arewacin ƙasar zuwa makwabciya Sudan sakamakon ƙazamin faɗan da aka gwabza tsakanin sojojin gwamnati da 'yan tawayen yankin. Majiyoyin tsaro a garin Hamdayet da ke kan iyakar Sudan sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa daga cikin mutanen da suka tsallaka akwai mayaka da suka samu raunuka.
In recent weeks, the government in Addis Ababa has accused the Tigray People's Liberation Front of preparing for renewed conflict.
Wakilin BBC ya ce a makonnin baya-bayan nan gwamnatin Habasha da ke Addis Ababa wato da ke Addis Ababa ta zargi ƙungiyar TPLF da shirye-shiryen sake ɗaukar makamai domin tayar da sabon rikici. Ƙungiyar Tigray ta People's Liberation Front ta ce sojojin gwamnati sun kaddamar da wani sumame a ranar Asabar a kusa da iyakar Sudan, lamarin da ya tayar da fargabar sake barkewar rikici a yankin. Kusan shekara 4 da suka gabata ne wata yarjejeniyar zaman lafiya ta kawo ƙarshen yaƙin basasar da ya yi sanadin mutuwar fiye da mutum 500,000. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Taɓa kiɗi taɓa karatu. To masu saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu wanda a yau ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar. Kuma domin gabatar da shirin na gayyato abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa. Aisha, barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Barkanmu dai Haruna.
To ina ganin ba da ɓata lokaci ba Aisha, labari na farko za mu je ƙasar Ghana ne.
To ka ce muna gida Afirka kenan.
Kwarai da gaske. Labari ne na rasuwar wani mutum da aka yi imanin shi ne fi kowa tsawo a Ghana.
Ayya. A ƙasar Ghana ko a duniya?
A Ghana ɗin dai.
To Allah sarki, kwana ya ƙare.
Ya rasu ne a cikin makon da ya wuce.
Allah sarki.
Sunan shi Sulaimana Abdulsamad. Kin gan shi nan?
Allah wai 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 wai.
Kin ga rufin ɗakin shi ma ya wuce kafaɗun shi. Kafaɗun daidai kafaɗun shi rufin ɗakin da yake tsaye kusa da shi yake.
Subhanallah. Kamar kafaɗin ma sun wuce rufin ɗakin daga hoton nan.
Eh, eh, ƙwarai da gaske kin gani so.
Ai subhanallah.
To shi ne aka yi imanin cewa mutumin nan shi ne ya fi kowane tsawo a ƙasar Ghana.
Gaskiya. Ikon Allah.
To ya dai rasu ne yana da shekaru 33 a wani asibiti da ke birnin Tamale na arewacin ita Ghana wanda ke da tazarar kilomita 160 daga ƙauyen suna Gambaga.
Allah sarki. Bai ma ya manyanta sosai ba 30 da.
Eh, eh, shi wannan mutum a wannan tsawon nashi ba haka aka haife shi da wannan tsawon ba.
To ƙarawa yayi.
Wata A'a, wata cuta ce ya ci karo da ita yana da shekara 20.
Ayya, bai ma jima ba.
Eh, irin gaɓoɓi za su riƙa girma fiye da yadda aka abun nan.
Wato sai dai shekara 20 a duniya sannan ya gamu da wannan cutar.
Eh, sannan game da wannan cutar.
Mm.
An fi sanin shi da suna Awuce, kuma ya daɗe yana fama da wannan cutar da ake kira Marfan syndrome.
Mm.
A lokacin da aka auna tsawonsa na ƙarshe a shekara ta 2022, an ce eh, yana da tsawon ƙafa 7 da inci 4 a lokacin.
Mm. Shekaru 4 da suka wuce kenan. To kuma tun da gaɓɓai suna ƙara girma dole na san kafin ya rasu nan ya fi haka.
To, eh, to ana tunanin cewa kafin ya rasu ya fi haka tsawo.
Ai dole tun da gaɓan suna ƙara girma a koyaushe.
Mm, to saboda wannan cutar da ya samu ya yi ta faman zama asibiti daga wannan asibiti zuwa wannan, kuma har dai ta kai baya iya biyan kuɗin asibitin.
Allah sarki. Allah sarki.
To dole dai gashi nan dai yana ya ciwo gobe lafiya.
Mm. Ya.
Sai da aka samu ƙanin shugaban ƙasar John Dramani Mahama mai suna Ibrahim Mahama ya ɗauki ainihin gabarar biyan kuɗin asibitinsa.
Allah sarki. Mm. Mm. Nauyin. Allah sarki.
To kuma aka kai shi dai, to da yake dai abu ya zo da ƙarar kwana sai ya rasu a ranar Litinin da ta wuce.
Allah sarki.
Ya zama kamar shi ne wata alama ta wannan ƙauyen nasu na Gambaga.
Ai dole. Mm.
Saboda duk wanda aka gani aka ce ya fito daga garin Gambaga sai a ce to ka san Awuce?
Allah sarki.
Wato Suleimanu Abdulsamad, sai ce ya san shi.
Ai dole dole ya fice.
To ya jama garin nasu suna ya yi fice. To kuma an ce mutum ne mai kirki kuma mai son jama'a.
Mm, to ai dole. Ai a wannan hoton ma gashi nan yana dariya, yana murmushi.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. A hirar da BBC ta yi da shi lokacin da ya fara samun, lokacin da aka fara lura da cewa ya yi tsawo, ya ce yana aiki ne a zaman mahauci a birnin Accra lokacin da ya fara lura cewa lalle fa gaɓoɓinsa suna ƙara tsayi.
Mm. Allah sarki. Ita dai wannan cuta ta shiga gaskiya ba kasafai aka fiye kamuwa da ita.
Eh, sai ya ce ya tuna ya fara jin ne harshensa ya ƙara girma, ya ƙara tsawo, ya ƙara faɗi, ya ma cika mai baki ta yadda har ma sa gaɓoɓi, eh, eh, ya cika mai baki ta yadda ma yana son ya hana shi numfashi.
Subhanallah. Wato ba wai gaɓoɓinsa ba har ma wasu. Subhanallah, subhanallah.
Ya ce kuma daga baya ya fara ganin cewa sauran a jikinsa eh suna ƙara tsayi, suna ƙara tsayi.
Gaɓoɓi na tsayi na ƙara.
To nan ne da aka je asibiti aka bincika sai aka ga yana da wata cuta ce da ke shafar laka da ake kira Marfan syndrome. To shi ne dai yanzu dai bayan rasuwarsa sai aka ce abin da za a yi a binne shi a nan inda ya rasu, nan garin Tamale.
Mm, gaskiya. Mm.
Haka iyalinsa suka ce a binne shi a can inda ya rasu. Ke san abin da ya sa?
Mm.
Wai saboda Irin sunan da ya yi da shahara.
Mm, mm.
Suna ganin ƙauyen nan ba zai iya ɗaukar mutanen za su yi cincirindo wajen jana'izarsa ba.
Halartar jana'izar ba kenan ba. Mm.
Da ma wasu wai ke san kila za a iya cewa wasu ma ba wai jana'izar za su zo ba, ganin za su tsawon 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 kabarin nasa misali, ke gane, zai zama kamar wani wuri na yawon buɗe ido ko na ganin kwam.
Ganin gawar za tsawon gawar.
To shi yasa su masu iyalan nasa suka ce gara a binne shi can a birnin Tamale, shi da yake babban birni.
Eh, za a samu ƙasa mai girma da za a
Kada eh kada ƙauyen nasu ya cika da jama'a su kasa samun sakat.
Allah sauke.
To,
To Haruna, sai mu ci Allah ji kansa.
to amin.
To da ke kai maganar shi Suleimanu marigayi mahauci ne.
Eh, haka.
To wanne ya kawo labari na da zan bayar.
To.
Wato labari ne da ya faru a Najeriya a jihar Kano da ke arewacin ƙasar.
Na'am.
Wato wani mai nama ne mahauci.
Na'am, mahauci, eh.
Yawwa, ya shirya gasar cin nama.
To.
Malam Malami mai nama sunan shi.
To, a Kano.
A Kano.
Aha.
Wannan gasa an yi ta ne a shekaran jiya Juma'a.
To, a zo a yi ta cin nama.
Ai gasa aka hau wanda ya ci. Ai in taƙaice maka ma na samu tattaunawa da Malam Malami ne mai nama. Bari ka je da tattaunawar tamu ta kasance da shi.
Mm. An ce waƙa daga bakin mai ita tafi daɗi.
Ta fi jin daɗi.
Sunana Malami Mai Nama a Jikan.
Hajji kam a Kano kenan?
A Kano, tarayyar Najeriya.
Yawwa. To Malam Malami, a taƙaice me yasa ka fito da wannan gasa ta cin nama?
To wato abin da ya sa na fito da wannan gasar cin nama, gani kamar irin duk wasannin da ake sawa irin ƙasashe.
Eh. Mm.
Ba mu taɓa samun irin mun kaji wanda ya ɗauki ita harkar nama har ya sa mata gasa ba. Saboda haka sai ni ga a to ya za a yi kowa na sa gasanni kaza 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 kaza. Sai ni ga ya kamata ni ma wannan harkar tamu in sa ta cikin tarihi a matsayin jihar Kano ba a taɓa samun irin wannan gasa ba. Akwai mahauta waɗanda na fi ni ƙarfi, waɗanda sun ka fi ni suna, amma dai ban taɓa samun wanda ni ji ya sa gasa irin wannan ba. Shine ni ga abin birgewa ta, shine musabbabin da nace bari in fito da wannan gasa duniya ta gani, kuma nan gaba ba irin wannan ma za mu fitowa da ita ba. Idan ma wata gasa ce ta ƙasa ko ta duniya, insha Allahu in an ka neme mu za mu je mu kai hajar mu.
Mm. To misali Malam Malami, ya ita wannan gasa ta gudana a taƙaice?
Kaji zabi ne an ka saka wasu gasasshu wasu dafaffi.
Mm.
Sai mun ka sa gasa irin minti 10. To daga ciki tun da mutane sun yawa sai mun ka sa mutum 10. Mun ka samu na ɗaya da na biyu har na uku.
Misali ita mutum zai cinye zabuwa guda ɗaya a minti 10 ne?
Eh, a minti 10 za ka ce ya za a kama ƙirga mintoci kafin lokacin ya yi. To in lokaci ya yi alƙalai suna kusa za su yi magana kowa ya dakata.
Misali mutum nawa ne suka shiga wannan gasar?
Abin da mun kai lissafi kamar mutum 50. Akwai na zabi mun yi tim biyu, na nama mun yi tim biyu, na fura mun yi tim ɗaya.
Eh. Hada na fura aka yi?
Har na fura an kai.
Ita kuma a minti nawa ake shanye ta?
Eh, ita fura ɗanɗanawa za ka yi, wannan horon maiwa ce ko horon gero ce.
Oh, sai ka bambance.
Sai ka bambance in an kai haka to kana da kyauta.
Misali ita a gasar naman nan da yake ita tafi ɗaukar hankali ta ɓangaren kaji da ɓangaren nama gaba ɗaya kun haɗa ne kuka cire na ɗaya, na biyu, na uku, kuma gabaki ɗaya na kaji an musu na ɗaya, na biyu, na uku, ko na nama ma an musu na ɗaya, na biyu, na uku, ya kuka yi ta?
Eh, na nama an yi musu na ɗaya, na biyu, na uku, na zabo an yi musu na ɗaya, na biyu, na uku, na fura an yi musu na ɗaya, na biyu, na uku.
Wace kyauta ka ba su?
Eh, na tanadar musu kyaututtuka kamar misali wanda ya na ɗaya zan ba shi shadda yadi 10, na biyu zan ba shi turmin atamfa, na uku zan ba shi agogon bango.
Ba duk an ba su.
Duk an ba su.
To fa, wannan abin al'ajabi.
Ai ni wannan gasa na so a ce ni ma an gayyace ni.
A, a, a gaskiya kan yadda kike son naman nan.
Da nake son nama ana nan.
To amma ai kin ga a lokaci za a ɗiba maka cikin minti 10 ka cinye kaza ɗaya.
A ƙanƙanin lokaci.
Kin ga ai akwai wahala irin wannan.
Dama irin wannan ni gaskiya da misali ace zan halarci irin wannan gasar zan kwana biyu ban ci abinci ba ne.
Eh,
Idan in naje cikina ba komai a minti 2 zan cinye kaza guda kawai musamman da yaji a gefe.
eh, kawai. To fa.
Ta gaida Haruna Shehu Tangaza da Aisha Sharif Baffa da filin taɓa kiɗi taɓa karatu. Yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku tare da Badariya Tijjani Kalarawi.
Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke farin cikin kasancewa da ku a filin amsoshin takardunku na wannan makon. To bari mu fara shirin da tambayar Usman Muhammad Gwasa, mazaunin jihar Kadunar Najeriya, wanda ke son sanin tarihin tsohon sarkin Qatar, Sheikh Hamad bin Khalifa Al-Thani. Yana son sanin shin da gaske ne ya yi wa mahaifinsa juyin mulki? To idan Usman kana kusa, na gayyato abokin aiki na Muslim Muhammad Yusuf domin amsa maka wannan tambayar. An haifi Sheikh Hamad bin Khalifa Al-Thani a ranar 1 ga watan Janairun shekarar 1952 a birnin Doha. Mahaifiyar shi Al'atiya Al-Thani ta rasu jim kaɗan bayan haihuwar shi, don haka ya girma ne a hannun kawun shi na ɓangaren mahaifi. Ya yi karatun firamare da sakandare a ƙasar Qatar kafin daga bisani ya tafi makarantar Royal Military Academy da ke Birtaniya. Bayan kammalawa a shekarar 1971 ya fito da mukamin Laftanar Kanar, yana komawa gida Qatar. Aka naɗa shi mukamin kwamandan wata rundunar soji wadda daga bisani aka sauya mata suna zuwa Hamad Brigade.
Sannan a hankali ya dinga hawa mukamai da dama har ya dangana da shugaban ma'aikatan sojin Qatar zuwa ministan tsaro. A shekarar 1977 aka naɗa shi yarima mai jiran gadon masarautar Qatar, inda a shekarar 1992 sannan a hankali mahaifinsa ya fara sanya shi a sahun gaba na tafiyar da mulkin ƙasar Qatar, ciki har da inganta fannin mai da iskar gas ɗin ƙasa. Kusan dai shine ke riƙe da madafun ikon ƙasar baki ɗaya, amma mahaifinsa na ci gaba da riƙe fannin kuɗaɗen da ƙasar ke samu a ciki da wajenta. Hamad ya fara sauya yadda ake hulɗar kasuwanci a yankin Gabas ta Tsakiya. Ya janyo Isra'ila tare da buƙatar a ɗagewa Iraki takunkumin tattalin arzikin da aka ƙaƙaba mata.
Qatar ce masarauta ta farko da ta yi hakan a yankin Gulf. A shekarar 1994 ya gana da ministan harkokin wajen Iran Ali Akbar Velayati, wanda ya jinjina dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. A ɗayan ɓangaren kuma abota tsakaninsu da Amurka ta ƙara yauƙaƙa, lamarin da ya sanya aka buɗe sansanin sojin ƙasar a Qatar duk da sukar da ake yi kan alaƙar su da Iraki da kuma Iran. Hamad ya yi wa mahaifinsa Khalifa bin Hamad Al-Thani juyin mulki wanda ba a zubar da jini ba a shekarar 1995, inda ya ɗare karagar mulkin ƙasar. A zamanin mulkinsa ya inganta sarrafa makamashin gas da ya bunƙasa da tan miliyan 77 a kowace shekara, hakan kuma ya sanya Qatar ɗin cikin jerin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki a duniya.
Hamad ya jagoranci ƙasar kan cikakken tsarin mulkin masarauta mai ƙarfin faɗa a ji a dukkan fannonin ƙasar. Babu tsarin demokuraɗiyya bare a kai ga batun kafa jam'iyyun siyasa. A zamanin mulkinsa an gudanar da manyan tarukan diflomasiyya a Qatar da wasanni da suka hada da gasar cin kofin Asiya a shekarar 2006 da 2011 da taron sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya a shekarar 2012 da taron yarjejeniya tsakanin Fatah da Hamas na Falastinu da aka yi wa lakabi da Doha Agreement. Hamad Al Thani shine ya kafa hukumar zuba jari ta Qatar Investment Authority. A shekarar 2013 hukumar ta zuba jarin dala miliyan 100 a faɗin duniya, ciki har da bankin Barclays da filin jirgin sama na Heathrow a Birtaniya da katafaren shagon nan na Harrods da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain da kamfanin ƙera motoci na Volkswagen da kamfanin mai na Royal Dutch Shell.
A shekarar 1996 ya kafa katafariyar kafar yada labarai ta Al Jazeera a birnin Doha, wadda ta yi fice da zama ta farko a ƙasashen Larabawa da ke tsage gaskiya komin ɗacinta, ko da kuwa lamarin ya shafi ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya. Sai dai kuma wasu na ganin kafar na kaucewa sukar gwamnatin Qatar. Sarki Hamad ya taka rawa a shiga tsakanin Amurka da mayaƙan ƙungiyar Taliban a shekarar 2022, kuma Qatar ɗin ta zama ƙasa ta farko a yankin Gabas ta Tsakiya kuma ta musulmai da suka karɓi bakuncin gasar cin kofin duniya a shekarar 2022. Kwatsam a watan Yulin 2013, bisa raɗin kan shi a wani takaitaccen jawabi ta kafar talabijin ɗin ƙasar, Sheikh Hamad bin Khalifa Al-Thani ya sanar da miƙa mulki ga ɗan shi na huɗu, wato Tamim bin Hamad Al-Thani, wanda ɗa ne da suka haifa da matar shi ta biyu, Moza bin Nasir. Tun daga lokacin ne kuma aka raɗa masa suna, wato tsohon sarki baban sarkin Qatar. A ranar 12 ga watan Yulin 2026 Allah ya masa rasuwa yana da shekaru 72 a duniya. An kuma binne shi a makabartar Lusail wadda ke birnin Doha na ƙasar Qatar.